Auren sirri da Adam A. Zango ya yi a yau ya ba wa duniya mamaki. Kafin mu shiga cikin labarin auren Adam A. Zango, ga saƙon murna ga abokanan aikinsa. A nan Abdul Gaya ya ce, "Mrs. Adam A. Zango, Allah ya ba ku zaman lafiya, ya sa albarka a aurenku. Wane fata za ku yi mata?" A nan gefen kuma Baba Sadiq ya ce, "Adam A. Zango ya yi aure Maimuna Musa, haƙiƙa na yi farin ciki sosai da wannan auren na Adam A. Zango da amaryarsa Maimuna Musa." Kafin mu ci gaba, bara ku ji bayanin wadda Adam A. Zango ya aura.
Adam A. Zango ya auri jaruma Munat a Kannywood. Fitaccen jarumin Kannywood Adam Abdullahi Zango, wanda aka fi sani da Prince Zango, ya ƙara ɗaura wa kansa aure da wata jaruma daga cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Wannan sabuwar amaryar tasa ita ce Munat, jarumar da ta fito a cikin shirin Garwashi, wanda aka sha kallo a gidajen mutane da dama. Labarin auren ya isa gare mu ta bakin wasu daga cikin na kusa da jarumin, ciki har da daraktoci da masu shirya fina-finai. Sun tabbatar da cewa an gudanar ɗaurin auren cikin tsari da natsuwa, tare da halartar 'yan uwa da abokan arziki na kusa da ma'auratan. Adam A. Zango, wanda aka fi sani da gwanin rawa da kuma waƙa soyayya da fina-finan Hausa, yana daga cikin manyan fitattun jaruman da suka shahara fiye da shekaru 10 a Kannywood. A ɓangare guda kuma, Munat na daga cikin sabbin jaruman da ke ƙara samun karɓuwa a idon masu kallo ta hanyar rawar da take takawa a shirye-shiryen fina-finai. A cewar wasu daga cikin abokan aikinsu, wannan auren ba wai kai haɗuwa ce ta soyayya ba, har ma yana nuna yadda masana'antar Kano ke ci gaba da samar da kyakkyawan dangantaka tsakanin 'yan fina-finan yanzu. Masoya Adam A. Zango da Munat suna tura saƙonnin taya murna a shafukan sada zumunta, suna masu fatan Allah ya sanya albarka a zaman aurensu, ya ba su zuri'a ta gari da kwanciyar hankali.
A jiya ne aka gudanar da taron bikin nasa kamar haka.
Sarki ka tsaya.
Maryam, ka ni ma in jan kwashe ku.
Ah, no problem, no problem. Kana ji? So muke mu fitar da shi yanzu ya je fara aiki, mun gaji da zaman da yake yi. A haka ma muna da script da zai dinga ɗan ɗan gisa.
Dama an ce ka sa shi ya yi accident a
Ga kaɗan daga hirar Maimunat Musa da Abdul Gaya a baya, ta bayyana irin namijin da take so ta aura.
Za ki auren namiji mai mata uku?
Kai, wallahi ba zan iya ba.
Mai mata biyu.
Kai, rage, ba zan iya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Maimuna Musa.
Maimuna Musa. Wacce aka fi sani da?
Munat.
Ta Munat. Ok. Akwai wani suna still da ake kiran ki da shi?
Sabuwar Safara'u.
Yawwa. Ta Yawwa.
Kwana 90.
Tambaya zan miki.
To, Allah ya bani ikon amsawa.
Insha Allah ma Allah zai bamu iko kuma za ki amsa mu.
To, Allah ya sa.
Da maza da mata, su suka fi yaudara?
Maza mana. Ai kowa ya san maza sun fi yaudara.
Me dalilin ki na faɗa?
Wallahi kowa ya sani. Mace da za ta ɓata lokacin ta ta yadda ta ce dole sai kai, kai kuma ka tashi kai mata halin. Bari na shiru, a'a, ba zan yi magana ba.
Halin me? Me yasa baki yi magana mana? Ni na tashi ni magana ta zan yi.
Ka san me? Yanzu mace ce za ta yadda za ta sadaukar da komai, za ta haƙura da komai saboda namiji. Amma shi kuma in ya tashi sai ya yaudare ta.
Ah, shine reason ɗinki?
Eh.
To ban gamsu da shi ba. Mu je kawai next question.
A'a, wallahi haka ne.
To ni ban gamsu da shi ba.
To shikenan.
Za ki auren namiji mai mata uku?
Kai, wallahi ba zan iya ba.
Mai mata biyu.
Kai, rage, ba zan iya ba.
Daga shi ba zan rage ba.
Gaskiya ba zan iya ba.
Kwanan nan, ba zan ce kwanaki ba, muna ta ganin pictures na pre-wedding da ke da Usman Ma'azu, kuma har yanzu shiru, gashi ma yanzu ma a location muka haɗu. Me gaskiyar haka lamarin?
Ƙarya ce.
Ta yaya zama ƙarya?
Wallahi ƙarya ce. Kawai dai dan mun yi hoto ni da shi a matsayinsa na producer, ne kuma jaruma. Dan mun yi hoto kawai sai a ce Wani abu ne?
To me yasa aka yi ta sa sai shi ma ya ringa reposting da kai ma kuma ki?
A'a, ni ban gani ba gaskiya. Bai yi reposting ba, kuma ni ma ban ga waɗanda suka sa ba.
To me tsakanin ki da shi?
Mutunci.
Bayan shi?
Babu wani abu tsakanina da shi.
Soyayya?
Babu.
Waye saurayin ki a Kannywood?
Na babu yanzu.
Da waye?
Wani ne, amma yanzu babu.
Za ki gaya min sunan shi?
A'a.
To yanzu waye saurayin ki a
A Kannywood ko a ina?
A normal.
Iya nan.
Waye sunan shi?
A ba zan faɗi sunan shi ba.
Me haɗin ki da Ali Ali?
Mutunci mana. Ali Ali ai yayana ne.
Bayan shi?
Ba wani abu tsakanina da shi.
So ba za ki yanzu za ki faɗa min sunan saurayin ki ko ba ki faɗa?
Gaskiya ba zan faɗa ma sunan saurayina ba. Kawai.
Ku gaya min kamannin shi.
Yana nan dogo, baki, yana da ɗan gemu. Shi kenan kamannin.
Za ki iya faɗa min irin harafin sunan shi na farko?
Kai, a'a.
Sabida?
Wallahi ba zan iya ba, kawai a bar wannan zancen.
Kamar suna da yawa kenan.
A'a, mutum ɗaya ne. Ba su da wani yawa.
To in dai mutum ɗaya ne, ki faɗi shi, ki faɗi.
Gaskiya ba zan faɗa ba.
In na ce dole sai an faɗa fa?
A'a, dan Allah ka kai min dole.
Okay, sai tambaya na na ƙarshe. Me abin da yake baki tsoro?
Kamar me kenan?
Eh, like akwai abin da aka yi miki kawai za ki ringa jin kina jin tsoro.
Gabana yana faɗuwa?
Mm.
A'a, ni gaskiya babu shi.
To me abin da yake saki farin ciki?
Abin da yake sa ni farin ciki?
Mm.
Kawai ne in ci abinci in ƙoshi, in kwanta in yi bacci, ya zamana ina da kuɗi, to ni babu wani abu a duniya da zai ɓata min rai ya sa ni baƙin ciki. Babu shi.
To kamar yadda muke gani ana posting zancen pre-wedding ɗin nan, Allah ya tabbatar da shi.
Emeka, sorry o. Sorry.
Shan.
To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Allah ya tabbatar da shi. Allah ya tabbatar da shi.
Emeka, sorry o.